Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa sama da aure 29 ne ake zargin ya mutu bayan da wasu matan gwammai da suka haɗi zuciya suka mutu a dalilin cinikin online na wasu mata da suka kulla alaƙa da attajira Lima. Gobara ta sake lamushe dukiya ta biliyoyin kuɗi a kasuwar Singa da ke nan Kano. Sai dai shugaban hukumar kasuwar ya ce dole su bijiro da tsarin sola don kauce afkuwar irin wannan ibtila'i. Sai dai yayin da wasu ke cewar rashin fidda zakka ne ke kawo yawan gobara, wani babban malami a nan Kano ya ce wannan magana ba ta da tushe balle makama. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya kunsa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau ne kotun shari'ar musulunci da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin shehin malami Ustaz Ibrahim Sarki Yola ta kori shari'ar matan nan da ke kuka bisa yadda wata hamshakiyar mata madiga mai suna Lima, wacce matan ke cewar haka sakit, ta shirya musu gadar zare bayan ta karanta musu banza-banza suka tara mata miliyoyin kuɗi da sunan za ta yi musu oda daga ƙasashen ƙetare su ringa siyarwa akan farashi mai rahusa, amma daga bisani aka yi ba uwa ba riba. Bayan da suka ce Liman ta gina tankasheshen gida baya ga shigar ƙasaita da ta ringa yi da gwalagwalai, amma kuma kuɗinsu sun zama shafa labarin shuni. Kotun ta kori ƙaran ne kasancewar ba a shigar da ita a yadda ya dace ba, domin ita Lima da ake zargi da aikata waccan ta'asa ita ce ta yi hanzarin kai ƙara gaban kotun, kuma a nazarin kotun wanda ake tuhuma baya ƙara. Sai dai waɗannan mata sun shiga jimami da tashin hankali bisa yadda suka ce riƙe musu kuɗi da Lima ta yi ya jefa rayuwarsu cikin caɓalin cakwakiya, domin sama da matan aure 29 ne a cikinsu aka sake su dalilin wannan harƙalla. Suka ce sun karɓi kuɗaɗen mutane ne sun tattara sun antaya wa Lima asusunta na ajiya, amma kuma gashi ta bar su da lalurar mutane ana ta kai su caji ofis. Da yawansu sun yi kwanan sel, wasu an yi belinsu daga kurkuku, wasu kuwa sun ma kasa zama a gidajensu. Haka kuma sakamakon yawan zargi zuwa gun 'yan sanda da kotu, mazajen da yawansu sun ma sauwaƙe musu, baya ga waɗanda aurensu ke yin lilo. Wasu kuwa sun kamu da cutuka daban-daban irin su dangin hawan jini, baya ga wasu da aka ce sun haɗi zuciya sun mutu. Don haka suke roƙon mai martaba sarkin Kano da mai girma gwamnan Kano mijin Gwaggo da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da su dubi girman Allah a taimake su, domin rayuwarsu tana cikin fargaba da firgici da tashin hankali.
Rayuwa ta gaskiya tana cike da barazana, saboda yau kana kwanciya hankali, gobe baka kwanciya hankali, saboda yawon police station da kake zuwa da kotuna da ake kai ka. Ina buƙatan gwamnati dan Allah ta shigo ta tausaya mana, ta ɗan yi wani abin dan Allah akai da masarautar Kano, a samu a ƙwato mana haƙƙinmu da yake gurinta.
Ƙawayenmu da dama suna zaune sai a ce mana gobe mun gama waya da su da chatin, gobe sai ka ji wai an ce sun mutu, zuciyarsu ta buga. To mu kuma hawan jini ya same mu, ga su wasu jinin su yayi ƙasa, duk mun rasa yadda za mu iyayen mu hankalin su a tashe. Kuɗin nan gashi nan gabaki ɗaya har da na marayu.
Masauraro, za mu jingine wannan batu a nan, amma fa waɗannan mata sun ce za su yi zanga-zangar lumana, kuma za mu ci gaba da neman ita Hajiya Lima don ji daga gare ta. To a yanda waɗannan mata ke cikin razani har ta kai wasu daga cikinsu sun gamu da cutuka har da cutar kwiɓa-kwiɓa. Su kuwa 'yan kasuwar Singa sun shiga garari bayan da gobara a kufe a kufe da ake yi ke yawan kai musu farmaki kasuwar. A kwanakin nan dai kasuwanni da dama sun gamu da ibtila'in gobara a jihar nan. Alal misali, kasuwar Kurmi ta kama da wuta har shaguna sama da 80 sun babbake, sai kuma kasuwar Singa ita ma ta samu wannan gobara. Daga bisani sai ga tashin wata gobarar a kasuwar Rimi, sai kuma gashi an samu maimai a kasuwar ta Singa. Wasu 'yan kasuwar da muka zanta da su sun yi ƙarin haske kan yadda gobarar ta yi musu ɓarna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun tashi da ibtila'i, misalin ƙarfe 1:30 ake sanar da mu cewar an kawo wutan NEPA, kuljurum ya fashe. To wallahi wuta ta kama gaba ɗaya ta cinye dukiyar da take cikin wannan gidan. Gaskiya dai yan kwana kwana ba abin da za a ce da su sai dai godiya, dan magana to da mun Allah suna ƙoƙari.
Alhaji Uba Zubairu ya kasai shine shugaban hukumar kasuwannin Singa da Sabon Gari, ya ce sun gano sababin gobarar Kuma ya zama wajibi su nemi gwamnatin Kano ta yi dokar tilasta wa 'yan kasuwar singa yin amfani da sola maimakon barin ta ci barkatai.
Wutan nan, abin da ya faru, akwai matar da take da cold room a cikin gidan, ita ta hadda wannan cold room din, shi haddasa wannan. Yawancin masu cold room ɗin nan suna amfani, saboda tsabar jahilci, suna amfani da hanya biyu ta wuta. In wannan hanyar ba wuta, wannan za su yi amfani da ita. Saboda an ce compressor da ta yi bindiga ita ta ja wannan wuta gidan nan. Al'umma sun yi asara, adadin abin da suka yi asara Allah shi kadai zai fitan musu ya maye musu da mafi alheri.
To amma a ra'ayin Abubakar Ibrahim gwamnati ikon Allah ɗan kasuwa a jihar Kano yana ganin cewar cushe kasuwanni da shaguna da ake yi yana daga cikin sababan da ke haddasa ta'azzarar gobara a kasuwannin Kano.
Wannan abun baya rasa nasaba da mutane da suke sakaci, ana kushe gurare da yin gine-gine waɗanda ba su dace ba a cikin kasuwa. Shugabannin kasuwa saboda tarin kwaɗayi irin nasu ba za su iya haƙuri su kau da kansu ba, suna gani sai a zo a yi abin da bai dace ba. To dole ne irin wannan musifin su ta tashi a cikin kasuwanni saboda duba da cunkoso da aka cinkushe kasuwa, babu guri. Duk kasuwar duniya tana buƙatar ventilation da gurin da zai zama cewa space inda kome ya taso za a yi gaggawa a shiga gurin. Amma akwai gurare a cikin kasuwanninmu a yanzu wanda idan gobara ta taso, ko dan kwana-kwana babur ya zo ba zai iya shiga gurin ba, sai dai abin da wutar za ta yi ta yi.
To amma da yawan mutane na ganin cewar wani lokacin wai rashin zakka da algus na kawo yawan irin wannan ibtila'i na gobara. Sai dai malamai irin su Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, limamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke gadon Kaya, ya ce maganar ba ta da tushe balle makama.
Rashin zakka dai saɓo ne mai zaman kansa, ita kuma gobara wata ƙaddara ce ta Ubangiji Subhanahu wata'ala da yake saukar da ita akan bayinsa saboda wata hikima tasa. Ta yiwu saboda wani saɓo ne ba zakka ba, ta yiwu kuma saboda akwai wani abu da Allah yake nufinsu da shi don ya kwatanta haƙurinsu ya ba su wani abu da ya fi haka. Ta yiwu kuma saboda wani sababi ne da dalili na sakaci nasu akan abin da ya shafi harkar da suke gudanarwa ɗin. Da haka kuskure ne idan an yi gobara kai tsaye a zo a ce an yi gobarar nan ne saboda mutane ba sa ba da zakka.
Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale kenan, babban malami mai wa'azi a Kano. Yanzu kuwa bari mu je ga Zinnira Garba Baban Ladi, wacce ta nazarci wasu iyali da ke rayuwa cikin garari da rashin abinci, wanda har ta kai matar gidan ta shiga wani yanayi da ko zama ba ta iya yi. Wani lokacin ma sai a ga uwa aljanu ne a kanta. Amma bincike ya nuna cewa ta game da ciwon damuwa ne, kamar yadda mutane ke bayyanawa. Ga Zinnira.
Da isar mu wannan gida, mun iske iyalan gidan cikin halin matsananciyar damuwa da rashin abinci, inda suka tabbatar mana rabon da su sa ƙwayar abinci a bakinsu tun jiya da yamma. A gefe guda kuma, wannan mata mai suna Jamila, wadda take cikin halin yanayin rashin lafiya, wadda ake zargin damuwa ce ta haifar mata da wannan lalura, wadda ko zama ba ta iya yi. Ta kasa furta mana komai, illa hawaye da yake sintiri a kumatunta. Su ma maƙotan wannan mata sun yi mana ƙarin bayani akan lalurar Jamila, inda suka ce suna taimaka mata lokaci zuwa lokaci, kuma suna roƙon al'umma da su shiga lamarinta, har ma suka shaida mana 'ya'yan Jamila guda shida, amma duk cikinsu babu wanda yake makaranta, haka dai suke rayuwarsu ba a rabu ba boko, ga zunzurutun damuwa.
Ita dai kawai dai abin da take da buƙata dai a tallafa mata a kai ta asibiti, sannan kuma yaran ta gaskiya suna cikin wani hali saboda babu makaranta, ba a rabu ba boko. Yaran nan tsakar dare ma sai ka gansu suna yawo ƙarfe 11 dare, kuma yara masu ƙananan shekaru. Gaskiya ta fannin da ya kamata a taimaka mata, ya kamata a ce wa'annan yaran ma a ɗebe mata su daga gabanta.
Hamza Abubakar shaƙiƙi ne ga wannan mata, ya shaida mana cewa a matsayinsa na ɗan uwa yana iya bakin ƙoƙarinsa duk da kasancewarsa mai ƙaramin ƙarfi.
Kamar damuwa ce, ba wani wanda zai zo ya taimaka mata. Kiyaye dai taimakon da zai ma Jamila amfani sai dai a nema abinci. In kuma Allah ya sa lafiya ce a je asibiti, dan shine dai babban taimakon mu da za a iya mana yanzu. Saboda gaskiya ƙarfin ne mu ya riga tana dai kana kasan wani sai abin da ka samu kai ma ka zo ka gida ka ci sana abin da Allah ya hore ka dan taimaka musu da shi.
Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Hauka da na ɗaya wai ɗan wake ya ga tibani, wata mata da haka kawai daɗin duniya ya sa ta auri kanta da kanta, ta buƙaci wai a raba auren. Don jin wannan shiriri ta irin ta zani da aljihu, ga wakilinmu Murtala Abdullahi ɗan Sudu.
Matashiyar mai suna Sufi, 'yar kimanin shekaru 25, ta ga dacewar yin wub da kanta, duba da cewa a irin tsananin kyawun da Allah ya bata, bai kamata a ce ta bari wani ya kasa ta wajen aure zankaɗaɗɗiyar budurwa kamar ta ba. A A don haka nan da nan ta shiga fafutukar nema wa kanta auren kanta a wani salon maganar ɗan Hausa da ke cewa shiriri ta zani da aljihu. Bayan magana ta yi nisa, Sophie ta aure kanta bayan biyan sadaki lakadan ba ajalan ba, a wani lamari mai kama da almara. Sai dai kuma tun kafin auren ya ci Talata da Laraba, bayan kwashe awanni 24, Sophie ta gaza iya zama da kanta saboda a cewarta ba za ta iya ci gaba da zaman wannan aure maras armashi ba. Wanda yanzu haka take zaman yaji tare da tunanin hanyar da za ta bi a raba ta da wannan aure wanda ta kira shi da suna alaƙaƙai. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba shine dole ne Sophie ta nemi ƙwararren lauyan da zai shiga ya fita wajen ganin an samu nasarar ƙul'in da take nema. Tuni dai tarin masoyanta masu binta a kafar sada zumunta ta Instagram da kuma TikTok suka shiga tofa albarkacin bakin su, waɗanda da yawan su sun shaida wancan auren da aka yi suka shiga yi mata shagube ta hanyar cewa dama wa ya gaya mata barna gabas take, inda wani ya kada baki da cewa da alama kin kasa riƙe kanki kenan. Da wani kuma ya bata shawarar cewa ya kamata ta nemi ƙwararren lauya domin ganin ya taimaka mata wajen samun sakin. Wani kuma ya kada baki ya ce kamata ya yi tuntuni kafin ki wannan auren ki yi tunani. Mu ma dai daga nan muna cewa wannan aure dai Allah ya raba da kaya.
Lallai fa. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke Kwana Hudu, kotun ta aike da wani mutum gidan gyaran tarbiyya da hali bisa samunsa da yin garkuwa da yarinyar mutane. Wakilin Mamina Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin.
An gurfa da Umar Suleiman a gaban kotun ƙarshen jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa kunshin tumar ɗauke yarinya. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tumar kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta kafa masa shaidun ikirari. Amma sakamakon ƙurewar lokaci kotun ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 12 ga watan 4 domin yi masa hukunci. Tun da fari da an gurfanar da shi ne a gaban kotun bisa samun da ɗauke yarinyar mai suna Maryam Bello kuma ya ɓoye ta, daga bisani aka same ta a wajensa. A wani labarin kuma, daga babbar kotun jiha mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba, kotun ta tabbatar da iyalan marigayi Sharif Ilu katafaren wani rami da ke Gwargwan Maja wanda suke shari'a da Alhaji Aminu Ɗanta ta a kansa. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Usman na Abba ya yi karatun baya inda kotu ta samu hujjoji daga masu ƙara, hakan yasa ta tabbatar musu da ramin a matsayin mallakin su bayan samun ƙwarin hujjojin. Bayan haka kuma ta ci tare waɗanda aka yi ƙara har kimanin naira 500,000 na ɓata musu lokaci, haka kuma kotun ta ci tare su naira 100,000 na kuɗin ƙarar da suka shigar.
To Allah ya kyauta. Kamar da aka sani dai, yanzu haka an buɗe gadar saman nan da ta taso daga Ƙofar Mata wacce za ta wuce su ba magama ba cin zango har ta sauke mutum akan titin Ibrahim Taiwo Road, bayan da ta ratsa titin Plaza ba tare da samun cunkoso kamar yadda aka saba a baya ba. A saboda haka ne ma kamfanin nan da ya saba sauke muku kabakin arzikin kaya launi-launi irin su atamfofi da dukkanin nau'ika na sutura da sauran kayayyaki, wato Mudassir and Brothers, ke tunatar da mutane masu shirin zuwa sayan kayan sallah da sauran kayayyakin buƙata na yau da gobe cewar kana sauka da kan wannan gadar kai dama zaka iske katafaren kantin Mudassir and Brothers akan titi domin samun cimma biyan bukatunka salin alin karatun yankan jaki ba tare da wani cunkoso ba. Haka kuma ƙoƙarin farantawa abokan hulɗa la'akari da tsarin cashless, kamfanin Mudassir and Brothers sun yi muku cikakken tanadi na na'urorin POS da ma duk wata hanya ta rage wahalar mu'amalar kuɗi domin jin daɗin abokan hulɗa da kamfanin. Kai idan ma transfer mutum zai yi a sayayyar kantin Mudassir, shi ma fa kofarsa a buɗe take. Dan akwai sahihiyar lambar asusun bankin UBA mai lamba 102079130, wato 102079130. A nan kuma hukumar makarantar Aminu Kano College of Education, wato kwalejin al'umma, tana jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala bisa ɗaukaka darajar wannan kwaleji. Har ta kai mizanin za ta iya ba da digiri a fannoni daban-daban bisa haɗin gwiwa da Federal University Dutsen Ma. An samar da wannan kwaleji ne domin sauƙaƙa wa al'ummar jihar Kano da ma sauran jihohin arewacin Najeriya a fagen samun ingantaccen ilimi akan farashi mai sauƙi. Kamar yadda aka sani dai, kwaleji ce mai cikakken lasisi daga hukumar National Commission for Colleges of Education, wato NCCE, wadda ta shafe shekaru tana kan wannan tsari. Yanzu haka dai tuni ɗaliban makarantar waɗanda suka gama NCE sun sami guraben ƙaro karatu a manyan jami'o'in da muke da su a ƙasar nan, kamar Jami'ar Bayero ta Kano ko Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da ma sauran jami'o'i. Yayin da wasu kuma suka samu aiki a matakin jiha da kuma matakin tarayya. Wannan makaranta dai mai zaman kanta ce kuma ba ta da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wata makaranta ta gwamnati a nan jihar Kano. Sanarwa daga hukumar makarantar Aminu Kano College of Education, wato kwalejin al'umma.
Domin neman ƙarin bayani ana iya kiran su a lambar waya 08029049890. Kafin mu sallama, ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Fa'iza Sirajo, wacce mahukuntan asibitin Birnin Kudu suka rubuto mata naira 75,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki. Danginta sun ce ba su da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Abubakar Hamidu, wanda shi kuma ake neman naira 260,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Danginsa sun ce a taimaka, ba su da hali. Haka kuma muna kiran dattijo Sani Bala Kumurya mai neman naira 65,000 na aikin mafitsara, da kuma ɗalibar nan ta kwalejin FCE mai neman naira 28,000 na registration. Idan sun ji sai su garzayo gobe da ƙarfe 12 na rana. Gidauniyar tallafawa mabukata da marayu na haƙiƙa ta Alhaji Nura Kimfas Dynamic Foundation ta share musu hawaye. Haka kuma gidauniyar ta Alhaji Nura Kimfas ta yi wa marayu tanadin kayan sallah daga sassan ƙananan hukumomi daban-daban na jihar Kano. Ubangiji ya yi sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci mamallakin wannan gidauniya, ya ƙara yaukaka arzikinsa. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Ballaji da kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba da Muhammad Abba Abdullahi su ne suka yi haɗin gwiwa wajen sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.